Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Gidan Gandu. Kazamai kawai. Ai dole ku yi ta gudawa. Bayan ta fita ne Badariya ta sauke ajiyar zuciya tare da cewa Allah sarki, wannan kenan. Anan muka dakata a cikin littafi na huɗu. Sai kuma shige cikin littafi na biyar kai tsaye idan jin yadda za ta kaya. Na rabu da masifar yau kam, sai kuma wata ta gaba. Ashiru mai shayi ne ya kara gyara zamansa, zance yayi daɗi, ya ce ham. Ai baka sani ba Bala, shi sha'anin kuɗi a bi shi a hankali kawai. Audu ne baban Iliya mijin Badariya, wanda shine mai raba cacar, yana ta juya ta a cikin hannunsa kafin ya raba. Shi yasa ni da ka gannan nan bana son na ci bashi na mayar, dan ji nake kamar ana zaran hanjina. Bayan an gama rabawa ne aka hau wasa. Round ɗin farko baban Iliya ya cinye wasa. Tattara kuɗin ya fara yi yana washe baki tare da zuga kansa. Sai ni baban Iliya mijin Badariya, caca ta san mu mun santa. Nasara a jinin mu take. Eh, in ka gama kirarin sai ka kirgo kuɗi naka bani ko? Yana ɗaga kansa suka yi ido huɗu da Samima wanda take tsaye a kansa. Ƙoƙarin mai da kuɗin cikin aljihu yake. Burgu yayi sauri ya warce kuɗin a hannunsa. Haba Samima, ya zaki yi min haka? Wannan kuɗin imin shiru da Allah. Kai Burgu, ƙirga min kuɗin ka ga nawa ne. 7,000 ne shugaba. Miƙa masa hannu ta yi tare da cewa miƙo sauran cikitan kuɗin. Iye, na'am, ni bani da wasu kuɗin. Haba ke kuwa, ya ina auren yayarki dan kawai na arbashinki ki rinka yi min irin wannan tijarar? An taɓa yi maka kaciya ta biyu? Kaciya kuma? To in baka daina nuna ni da yatsa ba sai na yi maka kaciya ta biyu yanzun nan. Maza ka ɗauko kuɗi sauran 3,000 ka bani yanzun nan. Ni bani da su, ki haƙuri dan Allah, karki sake yi min kaciya. Wallahi ta wanzamai aka yi min mai kyau, bana buƙatar ta biyu. To shikenan, kai Burgu, ku buɗe gadon bayansa ku yi masa balle-balle guda 30, kowace naira 1000, balle-balle 10. Kowa a wajen da ya ji mai za a yi wa Audu sai ya cika wandonsa da iska ya bar wajen. Shi kuwa haka suka danne shi yana iyo yana komai, suka ɓalɓalle bayansa da aska. Wayyo yake ihu yana wayyo Allah ki haƙuri, wallahi zan baki kuɗinki. Wayyo, aikin banza, lokacin biyan kuɗin ai ya wuce, bari a gama maka kawai sai ka tafi gida. Na yafe sauran 3,000 ma. Kaga yanzu ba zuwa caca sai an warke kuma. Nan suka tafi suka bar shi yana ihu. Sai da ya ji bayan ya fara wucewa kafin ya lallaba ya tafi gida. Yana ihu, yara suna bin sa suna dariya har ya shiga gida. Tun daga bakin ƙofa da Burgu ya sauke ta a mashin take jin yanayin, take jin hayaniya, amma da alamun ba na faɗa ba ne kamar yanda aka saba. Tun daga tsakar gidan ta yi arba da namiji mai kayan mata yana ta wani rausayawa kamar bishiya. Sai da ya juyo kafin ta kula ashe ɗan Liti ne, yayan Bashari, wanda yanzu ya koma Leti da suna, wanda rabansa da gidan tun lokacin su Samima suna shekara 10. Hi sister, ya kike, ya hidima? Wata harara ta watsa masa tare da matsawa za ta shige. Haba da yar uwa, ya antinki tana miki magana kina wani shigewa kamar baki ganni ba. Ni ba sai ma bace ba ne. Kare masa kallo ta yi yanda ya sha jan baki ga hoda kamar za ta yi magana. Sai rausaya yake yana gyara attachment ɗin da yake kansa wanda ya sauko har kafaɗarsa. Kai ne antin nawa? Eh mana. Kin yi mamaki ne? A ban yi mamaki ba. Ta ya zan yi mamaki? Amma dai ina so ka sani, ko ma kai waye, bana son shishigi, ka fita daga sabgata. In kuma ba haka ba, ko kuma kana tantama, ka tambaye in gidan su yi maka karatun zama da ni. In kuma ba haka ba, ba za ka iya jure hukunci na ba. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Tana gama faɗa masa ta hanyar ɗakin nasu. Ɗan Liti ne Leti ya juya yana kallon 'yan gidan wanda kowa kallonsa yake da mamaki. Samima tana shiga ɗakin su ta ga kayan mata, akwatuna da kuma kayan shafe-shafe. Bata yi mamaki ba, sai ma abin da ya kawo ta da ta yi Ta fice a ɗakin. A hanyar ƙofa za ta tafi ta sake haɗuwa da shi. Har sannan yana tsaye a wajen suna ta taɗi shi da su matan gidan. Dan yanzu kowa ya sake da shi saboda kayan da ya kawo ya raba musu, masu shaddodi da masu atamfofi. Kowa sai washe baki yake yana murna. Yan gidan gandu da san banza. Dan Liti ne ya kula da fitar Samima. Cikin sauri ya sha gabanta yana tattaro zanin shaddar da ya sa shi ala dole ga mace. Haba yar uwa, ya daga shigowa kuma zaki fice? Tun safe fa ban ganki a gidan nan ba, kuma yanzu kice zaki fita, yanzu kuma kice fita zaki. Gaskiya hakan bai dace ba, a ce kina mace kina fita. Ya karasa maganar yana shafa fuska da hannunsa, sannan kuma yana kifta ido. Takaici ne ya ishe ta, ta kasa ce masa ma komai. Ka san Allah, idan na sake ganin ka shiga lamarina sai na bata maka rai. Sannan kuma ka je ɗakin mu ka ɗebi kayanka, dan ɗakin mata ne ba na gardawa ba. Tab, ki ji min karamar yarinya, me kike nufi? Ai na je ɗakin maza, ai na je ɗakin maza gardawa ba zan iya ba. Ɗakin mata zan zauna, ƴan uwana. Dole mu zauna da ku, kar ku ji komai. Ni bana son harkan kauyanci da rashin wayewa ehe. To shikenan, Allah ya baka sa'a, za kuwa ka ba wani labari. Fita ta yi da sauri dan ta tuna da za su je ita da Burgo, wasu 'yan kato da gora sun kama yaronta guda ɗaya ya saci akuyarsu a wani kauye. Wane ne Ɗan Liti? Ainihin sunansa shine Shu'aibu, ana kiransa Ɗan Liti. Tun yana saurayi ya bi 'yan tafiya neman kuɗi can ƙasar kudu, Onitsha. Tun daga can ya bi wasu masu tuwo-tuwo. Shi ma kwanci ta tashi yanzu ya zama mai zaman kansa, dan yanzu yana da gidan tuwo-tuwo har guda uku. Gashi ya zama narkakken ɗan daudu mai gidan kansa na karuwai da kawalai. Sai wannan lokacin ya ga damar zuwa gida bayan barinsa gida tsawon shekaru. Sanda ya zo sun yi mamakin yadda ya zama, amma daga lokacin da ya fara rabon kaya sai kowa ya sake yana godiya. Inna Karima kuwa sai washe baki ake yi, dan ita kadai sai da ta tashi da turmin atamfa har guda 10. Ga kuma mayuka da sabulai, ba abin da kake ji sai guda da yaɗa habaice. Da daddare a zaune suke ana ta hira kaman ba su ba. Ɗan Liti ya ba da kuɗi an siyo nama an dafa, kowa yana ta ci ana zazzare ido. Mazan gidan ne suka shigo, kowa sai da yayi turus ganin bakon al'amari a gidan. Kowace macen ce ta zo da magariba haka? La Baba Umaru, ni ne Faleti, baka gane ni ba ne? La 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 ilahi. Kai Ɗan Liti, dama kana nan? Menene wannan din zan gani haka? Shi ma kawu Shehu uban gayyar kama baki yayi, haka sauran mazan gidan ma. Me ka gani? Sabon salo ne? Mun tuna gida ne shine muka zo. Ka san an ce duk wanda ya bar gida to gida ya bar shi. Gara mu rinka tuna gida saboda wataran. Eh, zaka tuna gida mana, saboda in an tashi kawo ka sanda ka fara kashin ajali ko? Haba Shehu, wannan wani irin fata kake wa ɗanka, ɗan da ka haifa? In ba za ka yi fatan alkhairi ba sai ka yi shiru. Inna Karima ta faɗa tana tafa cinya ta cuno baki. Ita ala dole an zagi ɗanta mai kashin arziki. Lallai Karima, idanki ya rufe, yanzu wannan ne ɗan? Yanzu zai tattara ya bar gidan nan ba sai an jima ba. Dan saboda kar ma ya fara ja mana abin magana, mu ji da wanda ta dabaibaye mu ma yanzu. Oh, to bishiya ka gani? Kana ganin kayan arziki da ya kawo min? Idan aka tara abin da ka min tun auren mu ba zai kai hakan ba. Zancen ya bar gidan nan kuma babu shi. In abin magana ne, ai akwai wanda suka fi shi abin magana ma. Menene ba mu da shi a gidan nan? Tun daga kan 'yan fashi da 'yan daba har da 'yan shaye-shaye, to babu inda zai je. Kai ma ai ba na Allah ba ne ba. Ai kawai ai sha'ani ne wai na birni ya cuci na kauye. Kowa shiru yayi jin abin da uwar ɗan Liti ta ce. Wanda ya ga dama yayi addu'a Allah ya shirya, wanda ya ga dama kuma yayi shiru ya bi su da ham. Baba Kamalu ne ya shiga kofarsa inda ya samu amaryarsa wanda bai daɗe da auro ta ba, dan ita ɗanta ɗaya kuma jariri ne. Uwar gidansa Hauwa mai 'ya'ya guda 10. Baban su Mustapha, sannu da shigowa. Yawa sannu, ina yayar taki ne? Kira min ita. Oh, ta zagaya ban ɗaki, bari ta fito. Suna cikin magana kuwa sai ga ta fito da buta a hannunta.
Menene ya faru, Baba Mustapha? Ku ba ku ji ba kenan. Wai ɗan Liti ne ya dawo ya zama babban ɗan daudu. Yan nan yana raba shaddodi da atamfofi. Yaya Shehu zai kore shi, Karima ta hana shi. To, wata sabuwa kenan. Allah ya shirya. Amin dan Annabi. Ina su Mustapha kuwa? Yayin shi na gansu a masallaci, shi ban gansa ba. Mustapha suna ɗaki da fitila da fitila ta tun da dare ya fara yi. Wai malamar makarantar su ce ta ba su assignment, kuma gobe za ta karɓa. Shine suke yi tun da yamma suke abu ɗaya. Wai an ce duka ne da ita sosai. Ni gaskiya ma har karatun ya fita a kaina. Baka kafa yanda suka tashi hankalinsu ba, kamar ba su ba. A kama ɗan mutum a yi ta duka kaman jaki. Matsalar da muke fama da ita kenan. Allah ya kawo mu zamanin da 'ya'ya suke samun ɗaurin gindi daga wajen iyayensu. Yanzu mahaifa sun zama agwagi, sai yanda ɗa yake so shi za su yi. Yaushe to za a gyara tarbiyyar yara idan kowa ya ɓoye laifin nasa don kuma yana so ya faɗa laifin ɗan wani? To ki kiyaye ni da zancen hana su zuwa makaranta. Wata rana sai labari. Kin fi son su zauna a gidan su zama irin sauran 'ya'yan kome su da karnuka babu bambanci? Ko bayan raina ban yadda 'ya'yana su tashi sakaka babu nuna wa yaro daidai da kuma rashin daidai ba. Shikenan malam, amma da zuwa kai kace a rage dukan yayi yawa, ba inda zan je. Ba za ki bar zancen nan ba ko? Maza ma ni shiga ciki ki ɗauko min tuwo na, yunwa nake ji. Allah ya huci zuciyarka malam, amin. Sai can wajen 10n dare Samima ta dawo daga yawonta. Kowa ya shiga kofarsa bayan an gama shagalancin kayan daɗi wanda Liti ya kawo. Tun daga bakin ƙofar ɗakin nasu take jin shewa ana rangada guda kamar za a kai amarya. Ɗan Liti ta samu a bakin gadonta a zaune, sauran 'yan matan kuma wanda suke nan suna zaune sun bashi duk hankalinsu, yana tsara musu yanda harkar jin daɗi take da kuma abubuwa da mace za ta yi ta haska a dinga yayinta. Samira ce cikin jin daɗin bayanin da ɗan Liti yayi ta yi carab ta ce, "Banza muke ta shan bulayi bara a kufai, ashe ɗan uwanmu na nan ya san dawar garin. Ko ya kika ce, Salma?" "Haka ne kam, ai za mu faso, sai dai ki ji ana labarinmu." "Eh to, na ji kuna so ku haska, amma ba za mu shirya ba idan kuna kira na da ɗan uwanku. Ku kira ni da Leti ko kuma sister, ko ku kira ni da Liti ko kuma sister. Yanzu dai ku gyara min wajen kwanciya, sai gobe mu ga yadda za a yi. Ke kuma me kike tsaye tunda kika shigo?" Dukkaninsu juyowa suka yi suna kallon Samima wanda ta yi tsayuwar sojoji ganin abin da yake wanzuwa a ɗakin. Taɓe baki suka yi haɗi da cewa, "Babu ruwanka da ita Liti, wannan 'yar bakin ciki ce. Bari mu gyara maka shimfiɗin Shema'u tunda bata nan. Satinta ɗaya da tafiya har yanzu bata dawo ba." Har suka gyara wa ɗan Liti wajen kwana, Samima tana zaune bata ce musu komai ba, sai ma waya da take yi, kuma a wajen Shema'un shine a kusa da ita. Dan duk ɗakin tafi kowa saukin kai da ɗaukar komai ba komai ba. Yanzu kuma ta tafi garin su mamarta ne, wanda bata gidan saboda an ba su hutun makaranta. Ita kaɗai ce Samima take yi wa maganar arziki, ita ma kuwa ta ɗau Samima tamkar 'yar uwarta ta jini. Babu ruwanta da su Salma wanda suke uba ɗaya. Sai da Samima ta bari dare yayi sosai ta gama abin da take, tana wajen tsakar gidan tana jan wiwi a kwarkwaro. Sai da ta tabbatar ta ɗauki caji mai kyau, tana jin ta a can kololuwar sama inda babu wani shegen da ya kai ta kafin ta koma ɗakin su. Sai da ta kare musu kallo, kowa ta kula da irin kwanciyar da yayi kafin ta fito da wata zambaleliyar bulala wanda ta bawa Burgu aike ya kawo mata daga gidan horo. Karkaɗa ta tayi, ta kara juya ta kafin ta yi wani murmushin gefen baki na mugunta. Ɗagawa ta yi iya karfinta kafin ta sheƙa wa ɗan Liti wannan bulalar a gadon bayansa. Wata irin miƙa yayi tare da miƙewa tsaye yana kanɗarewa. "Yi mun shiru kuma kai kneel down, idan kuma ba haka ba wallahi zan sa karnukan nan su yi ta yagar naman jikinka." Ɗan Liti yana haɗa ido da karnukan masu jajayen idanu wanda duhun dare yasa yake ganin su kamar kuraye. Yawu ya haɗiye muƙut kafin yayi yanda ta ce. Kara ɗagawa ta yi za ta sambaɗa masa iya karfinta lokacin da ta sauke masa ta uku. Kasa zama yayi dan azaba.
Bai san sanda ya dungura ba yana kikkifta ido. Sambaɗa masa bulalar take ta yi, gashi ta hana shi kuka ko kaɗan. Ganin za ta kashe shi kwanansa bai kare ba ne ya sa shi tarkaɗawa ya zunduma wani uban ihu tun daga makoshinsa irin na ainihin gardawan nan. Shege a sai shi din ya san namiji ne. Su Samira ne suka tashi a firgice, wanda ba iya so ba ma duk 'yan gidan ma babu wanda bai ji ihun da Liti yayi ba saboda yanayin dare. Samunsa suka yi a zaune sai karkarwa yake, ya haɗa gumi sharƙaf kamar an yi masa wanka da ruwa. Tashi Samira ta yi za ta bar ɗakin domin kiran wani a cikin gidan, sai dai cak ta tsaya daga ɗora kafafunta a bakin fita daga ɗakin saboda wani mugun gargaɗi da Samima ta antaya mata. Kina fita daga ɗakin nan zaki zo ke ma ku jone da shi, dan duk wanda ta min shishigi da ni, duk wanda ta min shishigi da ita zan haɗa. To fa lalle kam. Dukan tsiya Samima ta yi wa ɗan Liti tun yana kuka a cikin ɗaki har suka fito waje, amma bata bar dukansa ba. Kowa fitowa yayi dan ganin me yake faruwa kaman ba dare ba. Zaka sake shiga ɗakin mata ka kwanta? A'a, ba zan sake ba, ki min raina tuba. Tsayawa ta yi da dukan, wanda cikin ɗaga murya Inna Karima ta fara magana. Eh, lallai yau kam abin yayi yawa, dan tsabar rashin mutunci daga shiga ɗaki sai ki masa irin wannan aika aikar, dan kawai kin ga kashin arziki da saboda kin ga kashin arzikin da uwarki har ta mutu bata samu ba ko? To ba zan yadda da wannan rashin mutuncin ba kuma. Tun bata rufe baki ba Samima ta sake zabga masa bulalar, tana sake magana ta sake zabga masa ita. Ganin hakan ne yasa Inna Karima tsuke bakinta ta yi shiru, sai dai takaici na duniya ya ishe ta. Ke Karima kike koma waye? Har yanzu baki san halina ba ko? A gabanki ɗazu da yamma na yi masa kashedin ya ɗauke kayansa a ɗakin mu, amma yayi kunnan uwar shegu. Ke kuma da kika san abin da zan iya aikatawa idan na tarar bai ɗauke ba, kika kasa ja masa kunne. Sannan na dawo na same shi a ɗakin mu, kuma ma saboda tsabar raini a kusa da gadona wa'annan shashashin mutanen suka yi masa shimfiɗa ko? Ba laifinku ba ne, laifina ne da nake ɗaga muku kafa. To bari ku ji, billahi lazi daga yau idan na sake kafa doka wani ya karya ta a gidan nan, yayi kuka da kansa, ko da kuwa bako ne idan ya zo a sanar da shi. Kai kuma, ta faɗa tana kallon ɗan Liti. Iye na'am, ina jinki madam. Idan na sake kama ka a hanyar ɗakin mu sai na cire maka kafa guda ɗaya. Kai ko a cikin gidan nan na shigo na ganka da kayan mata kana zaune a cikin mata, sai na yi maka hukuncin da yafi wannan, ko kuma za mu haɗu da ku, za ku san kun sauke gardi a ɗakin da nake kwana. Na ji ranki ya daɗe kuma insha Allahu ba zan sake ba, ni dai karki sake min irin wannan hukuncin. Ni gobe ma zan bi motar sassafe na bar garin nan, ba za ki sake gani na ba, ya dai fi maka. Kowa juyawa yayi ya nufi wajen kwanciyarsa, aka bar ɗan Liti a wajen yana karkarwa. Ƙarshe dai a wajen ya kwana. Da safe kuwa kaman yanda ɗan Liti ya faɗa, gari na wayewa ya kama hanyar tasha bayan yayi wa kowa sallama, dan baya fatan sake gamuwa da irin wannan hukuncin da tunda uwarsa ta haife sa ba a taɓa masa ba. Yau gashi sai majar wuya ta yi masa. Sai da aka shafe kusan kwana 2 wata fitinar bata sake kunno kai ba tunda wace aka yi da daddare tsakanin ɗan Liti da Samima. Canko Soldering Barrack, Salima ce a zaune akan kujera tana chatting, ta haɗe kafa ɗaya kan ɗaya kamar wata 'yar basarake. Kyakkyawa ce ajin farko, ga tana ji da ilimi da kuma matsayi. Kowa a cikin barikin shayin wani abu ya haɗa ta da shi yake, don ko fita za ta yi sojojin da suke raka ta sun ninka wanda suke raka mijinta idan za ta fita. Ita kaɗai ce a wajen mahaifinta, wanda shine general a duk gabaki ɗaya barikin. Ya taka matsayi da dama, sannan Allah ya jarabce shi da son 'yar tasa wanda yake jinta a cikin ransa. Baya ƙaunar duk wani abu da zai taɓa farin cikinta, bare kuma lafiyarta. Tun lokacin da ta dawo daga karatunta a Germany suka haɗu da Samir ya kawo wasu document wajen mahaifinta. Tun daga wannan ganin ta ji duk duniya babu wanda take so sai shi. Har ɗaki ta sami mahaifinta ta faɗa masa. Cikin kankanin lokaci General Musa Funtuwa ya amince, dan shi ma ya yaba da hankalin Samir ɗin, sai dai yana da zuciya da kuma tsayayyen ra'ayi. Amma in dai kyan hali ne ya samu lambar yabo kaf bariki ɗin.
An shaide shi da haka. Cikin kankanin lokaci ya kira Samir, ya sanar da shi bukatarsa. Da farko ya ce ya bashi ɗan lokaci, amma daga baya ya amince saboda mutuncin General ɗin a idanunsa. Sannan kuma duk da Salima bata haɗa dukkanin abin da yake so ba, tana da wasu abubuwan, dan ita ɗin mace ce da ba kowa zai kalle ta ba bai ji ta burge sa ba. Bayan ya amince da soyayyarta ya fara kula ta. Amin, bayan ya amince ne soyayya ta fara kulluwa tsakanin Salima da Samir, duk da ba wasu cikakkun masoya ba ne, sai dai kowa yana daraja lokacin kowa. Sai dai ko soyayyar da Salima take yi wa Samir ɗin a gaban kowa take nunawa, ciki ko har da iyayenta. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗu a cikin littafi na gaba. Akwai facakwakiya a ciki, ba a fara komai ba a labarin Gidan Gandu. Ku dai sai mun haɗa littafi na gaban kawai. Naku mai son farin.